Girman tsiya. Haka dama yake. Wallahi. Kuma abin ba haka ba ne. Ba wai da aiki ne akan wuce mutane ba, da falala. Falala. To ya kamata, ‘yan uwa, wallahi mu gyara zuciyarmu, ka yi ƙoƙari ko da ƙwayan zarra ka rage ma kanka hasada, ko da ƙwayan zarra ka rage ma kanka jin haushin ɗan uwanka. Wallahi mutum bai isa ya tare maka arzikinka ba. Wallahi ba wanda ya isa ya tare maka arzikinka. Kaga haka, wallahi da zan sa hannu yanzu haka in wurga kuɗi, wallahi in ka zauna a inda ya kake, inda in rabonka ne, Allah sai ije shi gabanka. Ai mun sha gani a zo ana raba alheri, wani sai ya taso ya ce ba ni nawa, sai ya ce mashi ina zuwa, wanda bai taso ba sai a je a bashi. Ba sha haka ba? To Allah bai son garaje. Allah bai son garaje. Wallahi in kai haƙuri, rabonka zai zo ya same ka. Yanzu a taron nan duka ƙarya ne. Wallahi duk wanda ya ce maka Yusuf ya fi kowa a nan, ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi. Amma da aka yi tawalu aka ce a kowa ya kai kanshi ƙasa, a'a, Yusufu ka wakilce mu. Ba wanda zai ce bai ji kuskure na ba, ba wanda zai ce bai ga aibi na ba, amma soyayya ya rufe. Wa na fi karatu a nan? Babu. To mu yi ƙoƙari mu gyara zuciyarmu. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa, "Falhamdulillahi nasha'atu dahiran." Wallahi Shehu Ibrahim zuciyar shi ba haushin kowa. Da da haushin kowa, wallahi wannan falalan maulidin ba za mu samu ba, sai dai kowa ya je Kaulaha. Amma Shehu Ibrahim bai mana haka ba. Abin da ya samu yana so mu samu. Shi yasa su diwanin nan, su tani'a, Shehu ya buga shi ne don a amfana a duniya kawai, ba wai don wani abu ba. Kuma gashi muna amfana da shi. Wallahi in ka huta, duk ran da ka ga, ni ba duk ran da na ga diwanin shehi, duk ran da na ga kuma diwanin gidanmu na Nurul Maulidi, in ce wallahi ni da rubutu ba zan wahalar da kaina ba. To me zan rubuta abin da ya kai nasu? Me zan rubuta? Nasu ma ban gama ganewa ban je in karambani. Wani wahala zan yi? Saboda Allah, duk wahalar da za ka yi malamin ka ya yi maka, to tsaya ma a nashi. Ka huta. Kamar tafsiri ne yanzu. Masu tafsiri, mu nan mun kama Sawi, Sawi ya ɗauke mana duk bincike da rubutawa da tafsiri ya ɗauke. Sai yau ka zo ka ce kai ma sai ka yi naka tafsirin. Da Allah wahala bai zo ba? Shehu Ibrahim fa bai da tafsiri. Shehu Tijjani bai da tafsiri. Dukkansu da Sawi suka yi amfani har suka wuce. Dukkansu da Sawi suka yi amfani. Shehi namu da Sawi ya yi amfani. Ga su Malam Bakar. Shehin azumi ya zo daga tafsirin Sawi, Jalalaini, sai kuma Ruhul Bayani. Su kenan. Kuma tun maulidi, shehi in zai yi maulidi baya fita a littafi biyu. Daga Kamalul Farhi na Shehu Sukairiju sai kuma Anwarul Muhammadiyya. Shi kenan. Iyakan kenan ba. Saboda haka ‘yan uwa, mu taimaki junanmu. Mun dai ji yadda annabi yake. Wallahi muka ɗauki halin annabi mun huta. Allah ya shirya mu. ‘Yan uwa, yi haƙuri. Ita gaskiya haka take. Dama mai ɗaci ce. To a wannan zamanin in ba a faɗi mai ɗacin ba, wani bai gane abin da ake nufi. To kuma kada mutum ya ji an faɗa ya zaci ko Malam Usman ko Malam Muhammadu wani ya kawo mai Yusufu gulma ne ya ce ka, wallahi babu. Hancen ne Allah yake karkata ta can. Wallahi ba wanda ya kawo. Wannan dai nasiha ne kawai. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mu haɗu kan mu rabu da juna, mu yi ma junan mu sulhu. Me sulhu? Mu gaya ma junan mu gaskiya, mu yi ma junan mu nasiha. Wani in ya ji ya tsira. Allah ya maimaita mana.